Ja'in ja da ake tsakanin gwamnatin tarayya da gwamnatin jihar Kano dangane da makomin masarautun jihar Kano. Muna sanar da cewa dai wata kotu na tarayya ta yi hukunci dangane da makoman masarautun jihar Kano, a inda ta tabbatar wa Aminu Ado Bayero da kujeransa. A inda gwamnatin jihar Kano dai a yau take adawa da wannan hukunci, wanda ya jawo rudani da yawa a jihar Kano, wanda ake tsoron tashin hankali da zai biyo baya. Wanda a kwana biyun nan an samu tashe-tashen hankali na abin da ya shafi faɗan daba a jihar Kano. Babban burin al'ummar jihar Kano shine jihar Kano ta zauna lafiya ba tare da tashin tashina ba, kamar yadda ya zamanto jihar Kano tana ɗaya daga cikin jihohi a arewa wadda suke da cikakken zama lafiya da aminci. Kar a yadda a samu matsalolin da za su jawo wa jihar Kano baƙin jini da kuma rashin zaman lafiya. Dangane dai da abin da yake kaiwa yake kuma dangane da wannan hukunci da kuma halin ɗarɗar da ake ciki a jihar Kano. Gwamnan Kano ya zargi gwamnatin da ta shuɗe game da ɗaukar nauyin dabanci a jihar. Gwamnan jihar Kano, Abba Kabir Yusuf, ya zargi gwamnatin da ta gabace shi da ɗaukar nauyin 'yan daba a jihar Kano. Kamar yadda dai tuni dai ake ta hasashe kan cewa hakan zai iya faruwa ta rikicewan rikici a jihar Kano, sakamakon bukatun gwamnatin tarayya na tabbatar da kujeran Aminu Ado Bayero. A inda ake tsammanin babban hanyar da ake tsammani za a bi bayan hanyar shari'a shine ƙoƙarin sanya wa jihar dokar ta ɓaci. Kuma muna sanar da cewa idan aka sanya wa jihar dokar ta ɓaci, to wannan yakan haifar da wato kafin gwamnatin jihar gaba ɗaya ya koma hannun gwamnatin tarayya. A wannan mataki kenan gwamnati za ta yi aiwatar da abin da ke so ta aiwatar. Yayin da yake dai jawabi dai a gaban taron majalisar zattawan, shi Abba Kabir Yusuf a jihar, wato ya yi jawabi game da cewa gwamnatin da ta wuce dai ita ce take ɗaukar nauyin dabanci a jihar Kano. Yayin da yake cewa kowa ya sani kafin mu shigo wannan gwamnatin, wancan gwamnatin da ta shuɗe ita ce ke ɗaukar nauyin 'yan daba, ita ce ke sa su suna yin abin da duk suka ga dama, suna cutar da al'umma, in ji gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf. Gwamnan ya kuma ce a lokacin yaƙin neman zaɓensa ya yi alkawarin kakkaɓe matsalar daba a Kano. Ya kuma ƙara da cewa bayan nasararsa a zaɓen, gwamnatinsa ta yi ƙoƙarin daƙile matsalar, amma ya ce a cikin wata 2 da suka gabata wasu da ya kira makiya jihar Kano suka maido da harkar daba ta koma sabo. Inda ya yi zargin cewa wasu suna ɗaukan hayar wasu 'yan daba daga makwabtan jihohi domin su kawo wa zaman lafiyar jihar Kano cikas. Gwamnan dai kuma ya yi barazanar cewa zai fara kiran sunayen mutanen da ake zargi da ɗaukar nauyin 'yan daba a jihar. Haka kuma gwamnan ya nuna damuwarsa kan yadda ya ce wasu na zuwa ofishin 'yan sanda domin fito da 'yan daban da aka hukunta. Inda ya yi barazanar cewa duk mutumin da gwamnatinsa ta sake samu da wannan laifi, to za a gurfanar da shi a gaban kotu domin yin bayanin dalilan ɗaukar nauyin 'yan daba a jihar. A baya-bayan nan dai jihar Kano na fuskantar faɗace-faɗacen 'yan daba waɗanda ke cin karensu babu babbaka a wasu unguwannin jihar. Duk da kasantuwa wannan magana da gwamnatin jihar Kano ta yi, ko mu ce gwamna Kabir Yusuf ya yi, wasu sun kalubalance sa bisa yadda shi ma ɗin bayan kama wata 'yar yarinya 'yar TikTok wanda ake kira da Murjanatu. A daidai wannan gaban ne suka yi wato ainihin challenging ɗin gwamnan jihar bisa wannan magana da ya cewa wasu na zuwa su fito da masu laifi. Yayin da ita ma Murjanatu ta yi laifi, aka samu wasu a cikin gwamnatinsa suka fito da ita, kuma ya kuma yi kunnen uwar shegu dangane da abin da ya faru. Ƙarshe ma dai kuma yana zargin ofishin Hizba da yin abin da bai dace ba. Wannan zai iya zama hujja a kansa bisa maganganun da ya yi na cewa akan samu wasu su fito da masu laifi. Kenan shi ma za a iya zarginsa da cewa ya fito da wata mai laifi, a yanzu tana cin karanta babu babbaka a faɗin Najeriya, wanda hakan yana iya zubar da, ko mu ce ya zubar da wani ɓangare na kiman gwamnatinsa. To lamarin dai kamar yadda kowa ke iya kallo, na san mutane za su ce kallo ya koma sama. Shin ta tabbata Aminu Ado Bayero shine sarkin Kano yanzu, ko akwai ja? Idan ta tabbata hakan ne, to ko shakka babu zai yi mulki ne cikin ɗarɗar, kuma zai yi mulki ne a takure, sakamakon yadda gwamna ba zai bar shi ya walwala ba.
Kuma idan ta tabbata cewa ba su yadda ba, zai zamanto je za a yi sarki biyu ne a jihar Kano. Har yanzu dai ba a samu cikakkiyar matsaya dangane da amincewansu ba. Amma dai a wata majiyar da aka jiyo kan cewa mai magana da yawun gwamnan jihar Kano Sunusi Bature ya ce har yanzu Muhammad Sunusi na biyu shine halastaccen sarkin Kano. Bature je ya ce mai shari'a Muhammad Liman ya tabbatar da ingancin sabuwar dokar masarauta, wato wadda ta tuɓe Aminu Ado Bayero wato da sarakuna huɗu da suka gabata. Hakanan dai kakakin gwamnan ya nuna farin cikinsa dangane da hukuncin, wato wanda a ganinsa ɓangaren gwamnati ne ya sa ya samu nasara, wato yana ganin wannan hukunci da aka yi ɓangaren gwamnati ne suka samu nasara. Da haka za mu iya cewa gwamnatin jihar Kano ba ta kallon Aminu Ado Bayero a matsayin cikakken sarki. Don haka za mu iya cewa Aminu Ado Bayero shine sarkin gwamnatin tarayya, Sunusi Lamido Sunusi shine sarkin jihar Kano a wannan jawabi da su suke gabatarwa. Amma dai a cikin ƙarin jawabin da za mu ƙara muku shine gwamnatin Abba Kabir ta yi ƙarin haske dangane da wannan lamari, a inda mai magana da yawun gwamnatin jihar Kano yake cewa ya kamata mutane su fahimci cewa hukuncin jiya ya nuna cewa muke da nasara saboda dalilai da dama. Na farko, kotu ta amince da ingancin dokar masarauta ta 2024. Haka na nufin ta amince da rusa masarautun biyar tare da tsige sarki sarakuna biyar na Kano. Saboda haka idan muka yi la'akari da hukuncin, ta tabbata an tuɓe rawanin Aminu Ado Bayero da sauran sarakuna huɗu har zuwa lokacin da za a yi hukunci a ƙarar da muka ɗaukaka. Wannan lamari, kamar yadda mutane dai suka gani, wannan shine babban abin da suka dogara da shi. Ya ce kuma idan ba ku manta ba, mai shari'a Liman na babbar kotun tarayya ya soke duk matakan da gwamna ya ɗauka bayan fara aiki da sabuwar dokar masarautu a shekara ta 2024. Amma dai kuma a cewarsa hukuncinsa bai shafi dokar ba, illa iyaka ya soke duk abin da Abba Kabir ya yi a wajen aiwatar da ita, kamar dawo da Sunusi Lamido Sunusi kan kujerar sarauta. To sai dai a fassarar Bature, tunda har alkalin bai haramta dokar ba, to ya tabbata cewa Muhammadu Sanusi shine sahihin sarkin Kano. Wannan shine dalilin da suka dogara da shi a matsayin dalili mai ƙarfi. Don haka mutane za mu iya cewa mun bakku da wannan jawabi. Shin menene kuka fahimta dangane da wannan maganganu da ake ta yi da kuma mayar da martani tsakanin gwamnatin jihar Kano da kuma gwamnatin tarayya? Shin kuna ganin cewa hukuncin gwamnatin jihar Kano shi ya fi ƙarfi da dacewa da bin ƙa'ida da doka, ko kuwa hukuncin gwamnatin tarayya ne? Duk da kasantuwa abubuwan da ake yada cewa shine wato sarki, wato gwamna shi yake da ikon tumɓuke sarki, ba wai shugaban ƙasa ba. To don haka idan har shugaban ƙasa ya katsa landan cikin wannan lamari, to zai iya zamanto cewa za a murɗe wuyar dokar da aka tabbatar da ita, wato dokar da gwamnatin jihar Kano yake da shi na ƙarfin iko da sarakunan jiharsa. Duk da kasantuwan kowa ya san wannan lamari siyasa ce take cin siyasa, kowanne yana kare muradin siyasarsa ne. Domin kuwa za mu iya cewa rikici ne wanda yake tsakanin Ganduje da Kwankwaso, ba wai rikici ne tsakanin gwamnatin jihar Kano da shugaban ƙasa Tinubu ko da Kashin Shatima ba. Amma dai yau da gobe yar nuna za ta nuna. Duk da kasantuwar yanzu za mu iya tabbatar muku da cewa an jibge jami'an tsaro a gidan Sarki Aminu Ado Bayero, a inda ake ta ƙoƙarin daƙile duk wani rikicin da yake ƙoƙarin tashi. 'Yan sanda dai da ke jihar gaba ɗaya sun tabbatar da yin mubaya'a su ga gwamnatin tarayya, ma'ana gwamnatin jihar Kano ba ta da ikon tilasta su kan zartar da wani hukunci, wanda yana ɗaya daga cikin matsalar da gwamnatin jihar Kano za ta samu dangane da aiwatar da doka da ƙarfi ko da iko. To za mu iya tunanin cewa za mu saurara kan cewa mu ga ina rana za ta faɗa, ko kuma ina ne baki zai karkata domin yawo ya kwarara. Amma duk da haka dai akwai wani ana ce masa Abba Hikima, Wanda fitaccen lauya ne a jihar Kano, a inda ya tabbatar da sahihancin zaɓen sarkin wato ainihin Kano. A inda yake cewa Abba Hikima ya bayyana ainihin sahihancin sarki a yanzu bayan yanke hukunci. Abba Hikiman da ya ce babu wani rudani a cikin hukuncin kamar yadda ake yadawa, inda ya ce komai a bayyane yake. Lauyan ya ce dai a mahangar shari'a yanzu sarkin Kano na 15 Aminu Ado Bayero shine sahihin sarki ba tantama. Domin kuwa sun cike duk wata ka'ida da ya kamata a bi. To wannan dai yana ɗaya daga cikin ra'ayoyin wasu mabambanta mutane da suka ganin cewa shari'ar da aka yanke dangane da tabbatarwa da Aminu Ado Bayero kujerarsa ita ce ingantacciyar shari'a. To wannan lamari dai za mu iya barin muku dai domin ku tantance, amma dai za mu iya cewa hakikanin waɗanda za su fi tantancewa su ne masana shari'a. To bari mu baku da wannan jawabi, ku saurara kuma jawabi na gaba domin ku ci gaba da jin ainihin al'amuran da suke wakana na yau da kullum.